Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan shi ne a bidiyon mu a kashi na huɗu, yayin da za mu ci gaba da datan da muka fara amfani da shi, wanda a bidiyon mu na uku mun ga yanda za mu yi amfani da frequency, mu cire frequency table. Daga nan kuma muna so mu ƙara chart da dai wasu graph ɗin da muke so ya ɗan yi describing mana datan da muke da shi. Haka kuma za mu iya saka su mean da median da sauransu ta wannan option ɗin. Kuma yanda muka yi, dama mun je analyze ne, sai muka zo kan descriptive, sai muka je kan frequency. So yau za mu duba option na descriptive statistic ɗin. So misali ga shi nan, mu ce muna so mu yi misali descriptive statistic akan wannan variables ɗin da muka saka. To yanzu dama misali in variables ɗin suna nan, za mu ɗauko su mu kawo su nan. So yanzu bari mu ɗau age, weight da height ɗin. Dama mun ce in za mu ɗauke su muna da hanya uku: ko ka yi clicking haka, ko kuma ka yi double click, ko kuma ka yi drag and drop. So za ka shiga nan cikin option ɗin, sai ka yi choosing ɗin abin da kake so. Misali in kana son mean, sai ka yi ticking nashi, in kana son sum za ka yi ticking nashi, in kana son standard deviation ma za ka yi ticking, haka variance za ka yi, range ma haka za ka yi, kana son minimum za ka yi, in kana son maximum za ka yi, in kana son standard error shi ma za ka yi. So shi mean da median da mode da muka yi amfani da shi a wancan bidiyo, dama su ana kiransu measure of central tendency ne. Su kuma wa'annan su standard deviation da su variance ɗin da range da shi minimum ma har da maximum ana kiransu su wannan suna measuring na dispersion ne, kamar spread na shi wannan datan naka yanda yake. Misali kamar shi yanzu wannan standard deviation ɗin, basically shi yana measuring na heterogeneity ne na shi wannan data. Abin da ake nufi da wannan heterogeneity ɗin, kamar misali ire-iren data ɗin da suke nan, ko iri ɗaya ne ko kuma bambancin datan ne yake measuring. So yanzu dai bari mu duba yanda zai bamu shi, sai mu ɗan ci gaba da explaining. So yanzu bayan ka yi selecting duka abin da kake so, in kana so ma za ka saka kurtosis ɗin ko kuma skewness. Su kuma wannan idan kana so ka san normal distribution na shi wannan data ɗin naka, so in kana so ka ga ko ya yi tozo ta sama ko kuma maybe ya yi shifting towards the right, ko in kana so ka san tozon shi kenan, sharpness nashi, kurtosis ɗin ne. Shi kuma wannan skewness ɗin, idan kana so ka san datan naka ko ya fi ƙarfi ta hannun hagu ko ya fi ƙarfi ta hannun dama, ko kuma yana nan normally distributed yanda dai yake a normal wannan. So a misali in ka yi choosing duk abin da kake so, za ka je nan a continue, sai ka saka OK. Ka ga ya baka wannan descriptive statistic ɗin naka. Misali shi wannan age ɗin mun saka maza ne guda shida, sorry, maza da mata shida. To ga range ɗin ya bamu 7. Abin da ake nufi da range ɗin shi ne zai yi subtracting na maximum, zai subtracting na minimum out of the maximum. So a age ɗin mai yawan shekaru 32 ne, mai ƙaramin shekaru 25. So ka ga range ɗin kenan, za ka ce 32 minus 25, shi zai ba da wannan 7 ɗin. So ga nan mean kuma, to ga shi wannan mean ɗin age ɗin kenan 28.33 ne. Wato duka shekarun wannan mutane shidan da aka haɗa su aka raba da shida, sai ya ba da wannan mean ɗin. Ga nan a standard error ka, shi standard error ana amfani da shi wajen calculations, kamar misali in za ka yi interval estimate dai da sauransu. To shi wannan za ka yi, in muka zo kan shi insha Allah za mu yi bayani a kan shi. To ga nan a standard deviation. To yanzu wannan ka ga age ɗin ga standard deviation nashi 2.4, weight ga standard deviation nashi 7.7, height ga standard deviation nashi. Abin da wannan standard deviation ɗin yake nufi shi ne, misali kamar dama mun ce yana measuring na heterogeneity. Na misali a ce yanzu kana da ka je sayen taya, to akwai kamfani guda biyu, a ce kamfani A da kamfani B, kuma a ce duka dama expected wannan life na taya ɗin, tsawon ran shi kenan, a ce shekara wata shekara huɗu huɗu ne, shi kamfani A ɗin ma shekara 4 ne.
Shi kamfani B shekara 4 ne. To ka ga yanzu kenan duk wanda ka saya kana tsammani zai ma shekara 4. To amma idan kana da standard deviation na wannan kamfani A da kamfani B ɗin, zai fi baka daman ka zaɓi tayan da zai maka wannan asalin shekara 4. Misali, idan kamfani A yana da standard deviation kaɗan, kamfani B yana da standard deviation da yawa, to wannan yana nufin wannan kamfani A mai standard deviation kaɗan yana nufin tayoyin shi suna mutuwa ne kusa da shekara 4 ko kuma exactly shekara 4. Shi kuma wannan kamfani B da yake da standard deviation da yawa, yana nufin shi wannan tayoyin nashi suna mutuwa ne a mafi yawa, ko kuma suna iya wuce shekara 4 kafin su mutu, ko kuma za su iya ba za su kai shekara 4 ba kafin su mutu. Wato dai akwai gibi, akwai wide range of data tsakanin daga dai shekara 3 da wani abu zuwa shekara 4 da wani abu, duk tayan zai iya yi kafin ya mutu. To misali, ko kuma misali a ce yanzu kana so ka yi investment kamar a kamfani guda biyu, maybe masu saida a ce ko wani abu haka. A ce kamfani one yana saida 100 kullum, kamfani B yana saida 100 kullum, shi ne average. To yanzu in ka zo za ka zuba kuɗin jarinka a cikin kamfani A da kamfani B, to abin da za ka duba shi ne standard deviation ɗin. Kamfanin da yake da standard deviation kaɗan, to yana nufin consistently 100 ɗin yake sayarwa, while kamfanin da yake da standard deviation da yawa yana nufin is not consistent kullum ake saida 100 ɗin, zai yiwu a saida ya fi 100 ɗin wataran, wataran za a iya a saida bai kai 100 ɗin ba, wataran kuma za a iya saida 100 ɗin. To yanzu ka ga in dai short term business ne da kake so maybe ka yi, me ake cewa, probability ko, to ka ga za ka iya sawa a cikin wannan kamfani mai higher standard deviation ɗin, so that tunda dai abun yana canjawa, yau a saida 100, gobe maybe a saida 120, jibi a saida 90, to maybe za ka ga riban da za ka ci ɗin zai fi yawa. Amma idan misali business ɗin kana so ka bar shi ne ya ci gaba na tsawon lokaci, to shi wannan kamfani mai saida 100 mai standard deviation kaɗan, ka ga consistently yana nuna kullum kullum yawanci 100 ake sayarwa, za ka iya zuba hannun jarinka a nan. So dai basically shi abin da wannan yake nufi, yana nuna bambancin observations ɗin da aka samu daga mean ɗin. Idan standard deviation ɗin yana da yawa, to yana nufin akwai bambance-bambance daga wannan misali da example ɗin da muke da shi 100 ɗin, ana mafi akasari akan samu 100, a samu 90, a samu 110, 120 dai haka. Idan kuma standard deviation ɗin kaɗan ne, yana nufin mafi akasari kullum 100 ake samu, kaɗan ne ake samu maybe ya kai 110, wataran a samu 190. To wannan dai shi ne standard deviation. Shi kuma dama square root ne na shi wannan variance ɗin, sai dai only unit nasu ya canja. Standard deviation yana da unit na measurement naka, wannan kuma yana da square of wannan unit na measurement naka. To amma da standard deviation ɗin da shi variance ɗin dukkansu ana measuring na dispersion ne da su. So spread na shi wannan data naka kenan. So insha Allah wannan bidiyon, a bidiyon mu na gaba za mu duba yanda za ka yi comparing mean, sai mu shiga su t-test, daga nan kuma har mu ci gaba insha Allah. Assalamu alaikum.